Muna tare da Allah, muna tare da addu'ar uwaye, kuma muna tare da al'ummar mu. Duk al'ummar da Ƙofar Atiku, lungu da saƙo, waɗanda ka zaɓe, uwayenmu na cikin gida, muna tare da su. Mata waɗanda ka zaɓe, muna tare da su. 'Yan kasuwa muna tare da su. Manoma muna tare da su. Sarakuna muna tare da su. Waɗanda ka ake hannu muna tare da su. 'Yan keke napep da 'yan kabu kabu duk muna tare da su. Duk da matasan mu wanda area boys duk muna tare da su. Ni kuma na faɗa musu, na musu alƙawari, wallahi, wallahi, wallahi su shirya bana siyasar bana, wallahi kowa sai ya amfana da yardar Ubangiji. Tun da dai ni ina da girman da zan ina gwamna, gwamna ya saurare ni, kuma Baba Alu ina zuwa ina Baba Alu, Baba Alu ya tarbe ni, shi saurare ni. Wallahi sai na kawo sauyi, kuma sai na kawo ci gaba wannan yankin namu da Ƙofar Atiku, saboda an daɗe ana ci da gumin mu, amma yanzu kanmu ya riga ya waye, mun riga mun gano siyasa, mun gano yadda aka yi ta, kuma za mu yi ta, kuma za mu kawo alheri cikin wannan yankin namu. Duk wanda aka ganin cewa shi na faɗa da mu kan za mu kawo alheri, shi na hasara a taimaki mutane, to shi zo ga mu gashi. Wallahi in mutum na mutuwa, in mutum na mutuwa, sai mu kawo alheri na Ƙofar Atiku, saboda mu abin da muke so a taimaki al'umma, al'umma su ji daɗi kuma su yaba ma gwamnati Ahmadu. Ni na san muhimmancin gwamnati, kuma na san daɗin Ahmadu, na san daɗin Baba Alu, saboda abin da yasa nace na san daɗin Baba Alu da Ahmadu, ni da ni siyasa tare da su, kuma ni so su, ni bi su so da ƙawa. Allah ya taimake ni ana cin zaɓe, Allah ya taimake ni, Allah ya kama mai cikin gwamnati, ni gina gida, ni ya aure, kuma gashi alhamdulillah ina da sutura ta, ina da abina, kuma lalura ta da dai komai girman lalura ta in ta taso ina samu, Allah ya sa hannu cikin ta in yi lalura ta hankali kwance ba tare da wani ya ji ƙorafi na ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Shamsu Usman, wanda aka fi sani da Buratai na Amadu OC Program, ɗan gwagwarmayar siyasa kuma haifaffen ɗan Ƙofar Atiku. Al'ummar jihar Sokoto, ina wa kowa da kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Magaji na ɗan wasa, yau cikin ikon Allah da amincewarsa na zo wannan gidan naka na ɗan wasa Movies domin in isar da wani saƙo zuwa ga al'ummar jihar Sokoto, saboda duk inda mutum, in mutum na so shi isar da saƙo, to shi zo wannan wurin naka na ɗan wasa Movies. Muna da tabbaci idan mutum ya zo ne ba da saƙo ne, saƙo ne zai kai duk inda shi ke buƙatar shi kai. To shi asa ni zo wannan wurin domin in isar da wani saƙo zuwa ga al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya. Da farko dai kowa ya san ni, ku ganni ina cikin gwamnati, ina tare da gwamnati, ina tare da mai gidana HE Dr. Ahmed Aliyu Sokoto 100%, kuma ina biye da babana, jagora na kuma jagoran kowa da kowa, dattijo sarki yamma Baba Alu Wamakko. To magaji na, abubuwan da ka faruwa game da siyasa, muna yanzu mun kai lokacin da siyasa tana nan tana towa. Allah ya sani, shi Allah ya san manohinmu, mu alheri muke so, taimako muke so, kuma ci gaba muke so mu kawo wa al'ummarmu na yankin Ƙofar Atiku. Idan lokacin siyasa ya an ci, kowa shina koma mazaɓarsa da rumfarsa da unguwarsa da local government ɗinsa domin shi haɗa kai da shi da 'yan uwa ne domin a kawo ci gaba na wannan yankin namu ga harkar siyasa. Shi yasa na fito da wannan abin. Zan baka misali, Ƙofar Atiku area mun daɗe muna siyasa. Akwai wasu mutane waɗanda lokacin siyasa mu a matsayinmu na yara kuma ɗaya ƙanne waɗanda ba mu san yadda siyasar take ba, sun zo sun kai mana lallar da baki, sun kai mana 'yan dubarori, sun ka jawo mu ga cikinsu saboda sun san muna iya harkar ta siyasa. Muka goya musu baya, aka yi siyasa, aka ci zaɓe. Amma kuma sai ka an ci zaɓe, shekara ɗaya babu wani bayani ga yankin ko Atiku, shekara 2 babu wani bayani ga yankin ko Atiku, shekara 3 babu wani bayani ga yankin ko Atiku. Sai nika a shin muna naka haruwa wai ni wa ina zuwa, ni wa APC ne kai, sannan kuma ni ina zuwa Government House, kuma ni yaron gwamna nake, kuma ni duk inda Amadu ya gane ni, Amadu shi na karama ni, Amadu shi na mutunta ni. In ni yadda wayata ni kira gwamna, gwamna shi na ɗauka wayata mu gaisa. In ni a gwamna text, gwamna na min reply. Sannan in lalura ta tashi, kaga ko ɗaurin aure na za a yi, gwamna shi da kai ne ya sa time kuma zo ɗaurin aure na, kuma har ya jira waliyan ango da amarya suka to sannan aka ɗaura aure. Yau an kai min rasuwa, gwamna shi na kira na shi mai asa gaisuwa ta waya, kuma su kutum sai ya to asa gaisuwa shi ko har inda an kai asa gaisuwan nan, mai girma gwamna har ɗakin ma ya ta zo.
Ya dibi babana da babana bai da lafiya. To sai da to ni da kusanci da mai girma gwamna haka, to ta ya za a yi kuma wai a ce in bari wasu suna zaluntar al'umma, suna cin amana mutane, ba su taimaki al'umma domin a ƙara samun nasara ga wannan gwamnati ta mai girma gwamna Ahmed Aliyu Sokoto? Sai na gani, to ya dace in yi amfani da wanga sani da mai girma gwamna ya min, ni ma in yi to in gwada mu duniya cewa duk abin da aka yi na siyasa yanzu na riga na iya shi, kuma ni horon gwamna nake, ni yaron gwamna nake. Kuma shi Amadu dan Baba Alu na gidan Baba Alu can ya koyo siyasa, saboda gaba ɗaya arewa gidan Baba Alu shi a jami'ar siyasar jihar Sokoto, can Amadu ya koyo ta. To ni kuma a matsayina na yaron Amadu, na koyi siyasa a ƙarƙashin Amadu. Duk wani abin da siyasa da za a ci gaba da za a taimako al'umma da abin da za a zaɓi al'umma, na san da aka siyasa tun na koye shi ƙarƙashin Ahmed Aliyu Sokoto. Nace to dole na koyi, tun na riga na koyi abin nan, ni kuma sai na kawo sauyi, kuma sai na kawo ci gaba yanki na Ƙofar Atiku da kewaye, lungu da sako, saboda ni na sani, kowa ya sani, akwai wanda ba sani ba, ni na sani, tun da ni ina zuwa gidan Amur kuma ina zuwa gidan Baba Alu. Waɗannan mutanen namu wanda suka ci da gumin al'umma Ƙofar Atiku, na sani, na san gwamna ya taimake su, kuma na san sarkin mu ya taimake su. To amma abin da ka bani haushi, abin da ka bani takaici, wai ba su tahowa su taimaki mutanen gana mu na Ƙofar Atiku. Muna da 'yan kasuwa, muna da 'yan boko, muna da ma'aikatan gwamnati, muna da masu aikin hannu, muna da sarakuna, muna da iyaye mata, muna da matasa. To wai amma a ce ya za a iya ce cikin waɗanda namu babu wanda kan wana da gwamnati? Kuma gashi lokacin siyasa da to aka mana lallalata baki, aka mana wayo muka bi. To kuma yanzu ƙyalewa za mu yi? Mu kuma ga gwamnati shi na taimakon mutane, kuma mu abin mai tuwa gare mu, kuma yanzu a ce mu yi shu, mu koma bari a ce shekara 4 gaba ɗaya kuma na wasu huɗu ana mukamma ana ci amanar mu. Shi yasa nace billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zan yarda a ci gaba da wanga abin ba ana ci amanar mu. Dole na ni sai na hito na jagoranci al'ummar mu, na kai su inda mai girma gwamna da ta Ahmed Aliyu Sokoto ta Baba Alu, dan waɗa musu ƙorayen al'ummar mu na Ƙofar Atiku da zagaye, saboda na san Baba Alu da gwamna Amadu mutane na wanda adda tijawa, sannan kuma mutane na waɗanda duk sun haɗa al'umma, sun haɗa kansu, sun kawo abin ci gaba, za su ashi abin na hannu biyu, kuma za su taimaki al'umma. To duk shi na ni kuma na ɗauko wanga abin, zan tsaya da ƙafafuna, kuma da yardar Ubangiji, wallahi wallahi wallahi, wanga abin da na ɗauko, wallahi tallahi za mu yi nasara da yardar Ubangiji. Muna tare da Allah, muna tare da addu'ar uwaye, kuma muna tare da al'ummar mu. Duk al'ummar da Ƙofar Atiku, lungu da saƙo, waɗanda ka zaɓe uwayenmu na cikin gida, muna tare da su. Mata waɗanda ka zaɓe, muna tare da su. 'Yan kasuwa muna tare da su. Manoma muna tare da su. Sarakuna muna tare da su. Waɗanda ka ake hannu muna tare da su. 'Yan keke napep da 'yan kabu kabu duk muna tare da su. Da matasan mu wanda area boys duk muna tare da su. Ni kuma na faɗa musu, na musu alƙawari, wallahi wallahi wallahi, su shirya bana siyasar bana, wallahi kowa sai ya amfana da yardar Ubangiji. Tun da dai ni ina da girman da zan inda gwamna, gwamna ya saurare ni, kuma Baba Alu ina zuwa inda Baba Alu, Baba Alu ya tarbe ni, shi saurare ni. Wallahi sai na kawo sauyi, kuma sai na kawo ci gaba wannan yankin namu na Ƙofar Atiku, saboda an daɗe ana ci da gumin mu, amma yanzu kanmu ya riga ya waye, mun riga mun gano siyasa, mun gano yadda aka yi ta, kuma za mu yi ta, kuma za mu kawo alheri cikin wannan yankin namu. Duk wanda aka ganin cewa shi na ya faɗa da mu kan za mu kawo alheri, shi na hasara a taimaki mutane, to shi zo ga mu gashi. Wallahi in mutum na mutuwa, in mutum na mutuwa, sai mu kawo alheri na Ƙofar Atiku, saboda mu abin da muke so a taimaki al'umma, al'umma su ji daɗi kuma su yaba ma gwamnatin Amadu. Ni na san muhimmancin gwamnati, kuma na san daɗin Amadu, na san daɗin Baba Alu, saboda abin da yasa nace na san daɗin Baba Alu da Amadu, ni da ni siyasa tare da su, kuma ni so su, ni bi su so da Allah ya taimake ni ana cin zaɓe, Allah ya taimake ni, Allah ya kama mai cikin gwamnati, ni gina gida, ni ya aure, kuma gashi alhamdulillah ina da sutura ta, ina da abina, kuma lalura ta da ɗai komai girman lalura ta ta taso ina samu, Allah ya sa hannu cikin ta in yi lalura ta hankali kwance ba tare da wani ya ji ƙorafi na ba. To business ka, to tun da na samu haka kuma ina samu haka, dole na ko alfahari da gwamnati Amadu. To dole na sai na to su ma ƴan uwana da abokai wanda muka wala tare da su, waɗanda muka sato tare da su, da uwayena da ƙannena da abokaina, su ma zan yi ƙoƙari in jawo su ga jiki domin su ma su amfana da wannan abin, saboda shi mai girma gwamna Amadu abin da shi so kullum a jawo al'umma, a taimaki al'umma. Ba shi da burin da ya wuce a taimaki al'umma. Dattijo sarki mawa Alu, Alu ba shi da burin da ya wuce duniya irin shiga an jawo al'umma, an taimaki matasa. Babu kullum shi abin da buri ne a jawo mutane, a yadda musu, a taimake su, su tai su yi lalura su. To wai to da Baba Alu Amadu suna haka, kuma ni ina tare da su, waɗancan suna taya suna so abu, suna ci abu su dai. To ni mista ban towa a haɗa mutanen mu In ce inda Baba Alu da gwamna Amadu in faɗa musu muhimmancin al'ummar ga tamu, domin ina da tabbaci dole sai sun ba mu abu mu taimaki mutanen mu. To wai waɗanga mutane suna kakar cewa suna faɗa da Buratai. Wacce muku ni ku faɗa, sai dai ku faɗa da al'umma. Kuma mu alheri muka ci za mu kawo wa, kuma wallahi sai mu kawo alherin nan, saboda muna da tabbaci. Na san wanda Abba Baba Alu, na san wanda gwamna Amadu. Wallahi yau in buga mashin yanzu in ce ta gidan sarki, amma da bisa gate ɗin gida ne, mobile ne, ma'aikata ne, kowa zai karrama ni. In ni zo shiga cikin ɗaki ne, security ne suna karrama ni. Kuma in na shiga cikin halin Baba Alu, duk lokacin da muka yi face to face da Baba Alu, Baba Alu shi na karrama ni, shi na mutunta ni, ina jin daɗin abin da shi kai mini. Mu ci abinci, mu sha ruwa da lemu da nama. Kuma to Baba Alu shi na haka cikin wasa da dariya, in tawo in taya ta zo lura ta. In ni zo gidan Amadu, da bisa security ne na gida ne har na gwamnati house, duk inda na zo ana karrama ni. Kuma Amadu da kai ne shina gwamna tare da al'umma ta gaba ɗaya, shina iya kira na shi jawo ni shansu, mu yi magana, mu kama labari, ana wasa da dariya. To dina tare da waɗanda haka, kuma wai a ce wai ni to a ce kuma wai a ce wai wasu su kuma su kama zalunta al'ummar mu, kuma ni ina tare da waɗanda haka. Daga ya ce dole dole na sai na jawo su. Wallahi mutanen nan na haɗa su da Baba Alu da gwamna Amadu domin a zauna a taimake su, su ma su ji daɗi kamar yadda na ji daɗi na amfana, su ma su samu su amfana. Kuma wanda abin da muka ɗauko yankin Ƙofar Atiku, lungu da saƙo da kewaye, muna yi da kuma za mu ci gaba da yi. Kuma yanzu haka still za mu ci gaba da shiga lungu da saƙo, gida gida, muna tuntuɓar mutane, muna faɗa musu muhimmancin biyar sarkin yamma da gwamna Amadu a siyasance. Za mu canza waɗannan jagororin waɗanda aka taimaka ba su taimakon su, za mu canza su, za mu taho mu shiri, za mu zo mu yi wanga abu, za mu sabo, za mu yi tura abu shirin mu sabo, za mu faɗa ma Baba Alu da gwamna Amadu ga waɗanda ya kamata a taimaka su taimaki al'ummar mu. Kuma da yardar Ubangiji za mu yi nasara ga wanga abu.